Mutane sun kasu kaso biyu: israfin baligin fil afra, wuce gona da iri wajen farin ciki, inda kasabi wal fauz, yayin da suka samu wani abun duniya ko suka samu nasara, wa tahaqququl murad, yayin da abin da suke so ya tabbata, wa bainal intikasin baligin fil ahzan, da wanda suka zauna suka wuce gona da iri wajen bakin ciki yayin da musiba ko hasara ko tawaya ta same su, shikenan sai su ga daga lokacin sun tashi daga aiki. To dan kar mutum ya wayi gari ya zama shi urza ne, abin bijirarwa ne da bugon zuciya da tashin hankali, tunda mun san wannan tashin hankalin da bakin ciki bibiya fa yake, yau gawa na gobe gawa ne. Kuma in ma yau ka yi bakin ciki, watakila gobe ka yi farin ciki. Shi wanda ya farin cikin yau, watakila gobe ya yi bakin ciki. Ba wanda a rayuwarsa har abada farin ciki yake yi, ko ba wanda a rayuwarsa har abada bakin ciki yake yi. Ai ko wata 3 ba a yi ba kai farin ciki, kai abin da kake so. Shi wancan ya yi bakin ciki ya shiga tashin hankali, yanzu ya yi farin ciki, ka yi bakin ciki, ba a san gaba kuma wa zai yi farin ciki, wa zai yi bakin ciki. Wallahi ba wanda ya sani sai Allah. To me abin ruduwar? Babu wani abin ruduwa. Don haka ashe a lokacin da kake gani in zamani ya canza ma, hali ya canza ma, bai kamata ka zama ka rusar da kanka, ka zauna himmarka ta tauye, ka mayar da zuciyarka yanzu a mutu, duk abin da za a yi kana neman abokin da za ku tafi. To ashe ya kamata ashe ɗan adam yana da mauƙif da yake ɗauka na rayuwa yayin farin ciki ko yayin baƙin ciki. Wannan manhaji ɗin ba abin da ya kai manhajin Alƙur'ani da ya faɗa mana, ba tsarin da ya kai tsarin Alƙur'ani. Domin Alƙur'ani abin da ya bamu labari, al-iktisadu fil huzni ala ma fata, mu taƙaitu da baƙin ciki, mu taƙaita baƙin ciki akan abin da ya sille mana, ya guje mana. Wal iktisadu fil farhi bima aqbala, mu yi taƙaituwa akan farin ciki akan abin da ya tunkaro mu. Yace huwa zalikal manhajul Hakim allazi aqsuduhu, wannan shine tsari na hikima wanda nake nufi, wanda Alqur'ani ya dora mu akan shi. Wa huwa manhajul qur'aniyyun, wa manhaj tsari ne na Qur'ani. Allamana iyyahu alqur'anul karim, Alqur'ani ya dora mu akan sa fi qawlihi likai la ta'asau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Allah ya ce likai la ta'asau ala ma fatakum, ya nuna muku Allah yana jarraba da musiba, yana abubuwan duk abin da ya same ka na musiba Allah ya rubuta shi. To sai ya ce saboda me yayi haka? Ya faɗa maka ka shirya, akwai musibu da bala'ai da abubuwa da za su same ka. Ya ce don me? Likai la ta'asau ala ma fatakum, domin kada ku kai bakin ciki akan abin da ya rigaye ku kuka rasa. Wala tafrahu bima atakum, kuma kada ku yi farin ciki da alfahari da wuce gona da iri akan abin da ya baku. Allah nan dai yana nan, in ka wuce gona da iri sai ya ƙwace,